Sannu da dawowa. Na zo ai na aika ƙanin ke ce min kin fita unguwa. Shine na ce bari in tsaya in ga dawowanki.
Ismail, tsakaninka da Allah kana sona?
Ina son ki mana. Inda ba na son ki zan yi ta ziryan zuwa gidanku ne haba.
Idan har tsakaninka da Allah kake sona, ka turo wakilanka su nemi izinin aurena.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah na gode maka. Sai dai Mansura, kin san fa bani da ƙarfi.
Ba ruwana da abin da kake da shi. Dama ina so ka tabbatar min kana so na tsakani da Allah.
Ashe dai har azahar ɗin yayi.
A ba azahar ce ta yi ba, na dai so in yi alwalan ne saboda fita zan yi, sai in fita da alwalata.
Allah sarki. Dama wata 'yar alfarma ne nake nema. Nake so a taimaka min da 5,000 don samun sai wando da riga, saboda wallahi kayayyakin na gaba ɗaya sun mutu. Ƙwaƙƙwaran miƙa idan ne sai dai ka ji suna ɗar ɗar sun yage.
Ba ni da su. Idan ma ina da su ɗin ba zan bayar ba.
Don Allah da Annabi dai baba a taimaka. A taimaka, wallahi ina dab da kasa fita waje. Saboda ka san sutura shine mutum.
Kai in ban da shashasha ne kai, ƙato da kai, sai ubanka ya baka kuɗin da zaka sai taguwa? An taɓa haka? To bari ka ji. Tuwo dai gashi nan ka ci in an sauke. Ɗaki gashi nan ka kwanta. Shi ma zan baka tuwo ne, zan baka ɗaki saboda ban so ka kwana da yunwa kuma ban so ka kwana akan titi. Amma kuɗi in ƙirga kuɗi la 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 in baka wai ka je ka sayi taguwa, ba zan yi wannan ba. Ka ji na gaya maka. Kai idan baka sani ba ma ka sani. Ni fa tuni na gama sauke nauyinka. Nauyinka baya kaina, ba dole ba ne hatta tuwon da kake ji ba dole ba ne in baka shi. Ba dole ba ne in baka tuwon. Ina dai yi ne kawai saboda tausayinka da nake ji. Kai ta zama haka. Kai ta zama kaka nemi sana'ar ka ci gaba da jiran gwamnati.
Dai taimaka dai wannan abin bai dai wuce bashi ba ne dai saboda ina dab da biya.
Bashi, bashi ina kake aiki da zaka biya?
To wai duk abin da kuke yi ina jin ku. Kuma ya fi ka gaskiya. Duk abin nan kamata ya kai ƙoƙari kai ma ka nemi naka. Kuma ga wannan kuɗin 3,200. Kawunka ne ya aiko min da su 5,000 ce. Har ma na taɓa na sai abincin dabbobi a ciki. Ka samu wani yadi mai ɗan arha ka je ka siya ka ɗinka kai ma. Ba shi kenan ba dai?
Allahu akbar. Allahu akbar. Annabi yayi gaskiya. Sai da ya kira sunan uwa sau uku kafin ya kira sunan uba sau ɗaya. To tabbas abin da mahaifiyarka za ta yi maka ba kowa ne zai iya yi ba. Can na ji wani malami yana faɗan hadisin lokacin muna jami'a.
To dakata, in gaya maka kar in kuma jin irin wannan a bakinka. Da ni da shi duka ɗaya muke a wurinka. Yawwa, shi ma kuma yau da gobe ce gajiya yayi. Ai ɗawainiya ba irin wacce bai yi ba, faɗi ka tashi ba wacce bai yi ba a kanka. Makarantarka har kai wannan digirin shi fa ne fa yake ta ɗawainiya fa da kai. Yawwa, sannan kuma yanzu kuma ka zo ka ya kamata kai ma a ce ka samu wata sana'ar kana yi ko yaya take. Ka samu ka tallafa mishi ai ko?
Wato abin da nake ta ƙoƙari ku gane kuka kasa ganewa shi ne. Ina da buri ne mai kyau a rayuwa. Burina a ce na samu aiki mai kyau wanda za ku huta, ku miƙe ƙafa, ku wataya, ku more rayuwa, ku san cewa kun haifi ɗa. Kuma duka wannan burin nawa ba zai taɓa cika ba idan na ce zan yi sana'ar sayar da dabbobi ko kuma a ce wani malamin makarantar firamare ko kuma wani ɗan ma'aikacin ƙaramar hukuma wanda duniya ba ta san shi ba. Ina buri zai cika a nan? Kada ki damu inna, wallahi very soon ina ganin shi abin kusa.
Daloli ne za su ta sauka a cikin gidan nan. Kuma alkawari na ɗauka miki, insha Allahu duk juma'an duniya za ki keta hazo ki sauka masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ki sallan juma'a, ki sha laban, ki sha AC, ki kwanta, ki bacci, ki huta. Amin. Allah ma yarda, tunda ai an yi karatun, ai an yi karatun, an yi digiri, yana nan a kai a zaune. Saura amfaninsu su soma saukowa. Na wannan 3,000 a ce in sai yadin 3,000 saka a jikina, wallahi arzikin ma ba zai zo ba.
To ba ni kuɗi na.
Ah. Wallahi, amma kar ki damu, ki kaddara bashi kika ban, wallahi zan biya ki da daloli wannan 3,000 da kika bayar da daloli kwanan nan. Allah ina gaya miki ina.
Da ka damun da kuɗi na. Ban ta karkare in baka shi ya hana ka wato ka ce mu ma.
Lawan. A lafiya lau, na gajiya. Abin da aka saba ne yau ma dai, ba ka gajiya. To madalla, Allah saka da alheri. Allah ƙara buɗi. Kai, Allahu akbar. Lalle wannan addu'a lalle za ta ƙaru kenan. Ah, hai, ha. Hai, lalle ka zama ɗa cikakken ɗa. Eh, hai. Allahu akbar.
Wallahi har gobe, har gobe, har yau ɗin da nake gaya maka, babu wanda ya kai Bill Gates kuɗi a duniya. He is the richest man on earth.
Ah, Kamal, ai ba musu nake da kai ba, ba ca ne kuma ban yadda ba. Ko ba haka ba, amma bayanai sun tabbatar da cewa Warren Buffett shi kansa yana kai hasashe ma ya nuna cewa yana shirin tazara ya zarta shi ma. Ko ma ya zarta shi ma.
Buffett ɗin?
Buffett ɗin.
To bari ka ji. A yanzu haka abin da Bill Gates yake da shi yana da 86 billion US dollars.
To,
shi kuma Buffett abin da yake da shi, ina da record ɗin ai gaba ɗaya ai. Duk ina da record ɗinsu. Abin da Buffett yake da shi yana da 75 billion US dollars. Kaga tazaransu wajen 11 billion US dollars kenan. Kuma ba wani abu yake ba. Ka san software, babu abin da ya fi software ja yanzu a duniya.
Shi wannan yaron fa, Mark Zuckerberg, duba mun nawa yake da shi ne shi.
Shi abin da yake da shi 56 billion US dollars yake da shi. 56 billion yake da shi. Kuma Facebook kaɗai ya riƙe ya yi making wannan kuɗin. Kuma ka san shekarun shi nawa? Kwata-kwata shekarun shi 33.
Dan ma da Rasulullahi.
Ina gaya maka wannan zancen.
To ai mun girme shi ai.
Mun girme shi.
Kaninmu ne.
Kaninmu ne.
Dukkaninmu nan ba wanda bai fice shekara 35 ba. Mun girme shi fa. Amma gashi ba mu da ko sisi, ba mu da ko kwabo.
Har yanzu.
Ka.
A littafin nan ko ka gama karanta shi?
Na gama kan tun yaushe, amma na fatali da shi. Mutanen nan 'yan renin hankali ne. Zancen da ike bai wuce cewa kai ƙoƙari ka ƙirƙiri software ba, ko kuma ka je ka sai shiya ka zuba hannun jari. Yaushe ko za abun kai na abinci suke nema fa.
Shi kanshi wanda ya rubuta littafin ina ga bai wuce abin da yake nema bai wuce na ce
ba. A su zo su bata mana lokaci a banza a wofi, ana cewa wai easy way to make money.
Kin ga credit ina ya kusa ƙarewa. Yanzu wa zan samu ya dan samu koda 5K ne?
Wallahi ba girman ki ba ne. Ya kamata ki top up your airtime. Come on.
To wa zan taɓo ne ma? Bari taɓo Bash.
Bash kuma? Do I know him? Like, have I met him before?
Ba ki san shi ba?
No, I don't know him.
We did NYSC together fa.
Oh.
Wani one guy haka very ambitious, mai mugun sanya kuɗi shi a rayuwarsa. Allah ya sa bai canza layi ba.
To
It's a hard one. Hello? Hello, Bash? Raliya ce.
Oh, Raliya, long time. Where are you now?
Wallahi muna nan fa, Bash. Ina nan ina aiki a wani private school ne na a Jos.
Inda kika kwafsa kenan, wannan ai kwafsi ne. Ina ke ina teaching? Eh?
Ba wannan ai ke ba ki jira abu big ya zo ki zo ki mori abin da zaki mora, ki more digiri ɗinki. Kin tsaya kina ɓata lokaci. Wannan gaskiya ba ki wa kanki adalci ba. Very unfortunate haka wallahi. Haba.
Bash kenan, what you get is what you use. Ba sai ka gani ba tukuna sannan za ka yi aiki da shi. Kaga credits ina ne fa zai ɗan ƙare, shine na ce bari in taɓo ka ko za ka ɗan yi min topping haka. Kuma ka san an ce in za ka yi roƙo ka taɓo big boys.
Ah, to, okay, to ba damuwa, okay. To, ɗan ban lokaci kaɗan zan miki text. Yawwa.
Ba, yanzu sai wani to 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 kake cewa, me faru ne?
Kai ji banza, wai so take in tura mata kati.
Kati?
Kati. Ni da yau kusan kwana kuna 3 a bonus nake. Na 100 fa na saka suka tura min na 400. Alhaji, ba ni katin nan na 200.
Yanzu wai katin 200 za ka saka mata? 200 fa?
To ya zan yi? Ai hakan ma ƙoƙari na ita kaɗai ce a jikina. Ni ai kashe ni ta yi, saboda ta ruguza min tsari. Ni niyya ta daman ajiye ta na yin an jima in je gurin wada mai taliya ya ɗora min ta jaka guda. To ai abin ma in ban da ma rainin hankali da ɓacin rai. Duk samarinki na duniyan nan ki rasa wanda idan katin ki ya ƙare kike da buƙata sai ni zaki kirawo? Sai ta bari na zama shugaban kamfanin waya ko kuma CEO na NCC.
Idan ni ne, wallahi wayar zan sayar. In sayar da ita ko da 2,000 ne, in tura mata katin 1,500, 500 kuma in saka aljihu in yi fuska. Ai ba girman ka ba ne a ce ka tura ma babe. Babe, ka tura ma babe katin 200, wallahi na 15 ɗin ne kamata ka tura mata ka yi fuska ka tura 500 a aljihunka.
An go katinka.
Yawwa.
Ku je ko?
Mu je kamar ya? Ka je wata magana banza da yake gaya mana. Ka taɓa samun mu da labarin cewa mu tun da ka zo unguwan nan cewa mun ɗauki kayan wani ko kuma mun yi wani abu na a zo a faɗa?
To ai duk mutumin da ba shi da wani abin yi ko sana'a, ba shi da aiki sai zama a majalisa, zamansa a waje abin tsoro ne wallahi, yana kawo talauci wallahi. Eh, kun ishe ni wallahi.
Mu gama yi maka cinikin sannan ka ci mana mutunci?
Eh, me amfanin zaman ku a nan wajen? Eh?
Wallahi idan kai kuskure kana garin nan na zama gwamnan garin nan ku, na nantsi da Allah sai na sa kwalta ta bi ta kan shagonka, ko kuma in ce pipe ɗin ruwa bi ta kan shagonka, ga dole a rushe. Mu kake wa kallon barayi ba? Aha, za ka ga bala'i.
Allah!
Ai mai arziki Kamal, ko a kwara sai ya sai da ruwa wallahi. Kuma ka sani zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shawo sai ya yi wallahi. Kuma sara da sassaƙa baya hana gamji tofo wallahi.
Kaga Kamal, ƙyale shi. Wannan idan muka biye masa sai mu kwana a nan yana ma karin magana. Sai ka ce jikan baya jidda, rabu da shi kawai.
La, kinga, mutumin ya turo min. Ah, daɗina da shi big boy ne. But I thought VTU zai min ba wai tura min kati kawai.
What are you not saying? If the card is worth it, idan babban kati ne, ai there is no problem.
Oh my good days.
Is everything okay?
Katin 200 ya tura min.
Like 200? Sorry. 200 naira. Thank God there are no people here. Imagine the embarrassment you would have caused yourself.
It's okay. I'll show him I'm a real bitch. Really? Zan nuna mishi shine talaka, ni ba 'yar gidan talakawa ba ne.
What can you do about it? I mean, what will you do about it?
Oh yeah, I will triple the amount and send it back to him. So what?
Kai? Kai? Yare sai kai kai kake ta cewa.
Tun da nake a duniya kamar ba a taɓa yi min wulaƙanci irin wannan ba. Yarinyar nan ce fa da na tura makati, wai ta damun da 300, wai gashi nan wai ita ba matsiyaciya bace, gashi nan har da riba. Duba ka gani.
Amma wala yarinyar nan ba ta da mutunci.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan yarinyar ta shiga blacklist ɗina. Forever ba zan saurara mata ba. Duk lokacin da na zama wani abu a ƙasar nan, Sai na sa an nemo ta duk inda take. Yanda ta ci mutunci na yana ci mutuncinta a gaban jama'a wallahi. Ba zan saurara mata wallahi.
Ai ba sai ka ja da nisa ba. Yanzu abin da ya kamata ka yi, kamar da na gaya maka a baya. Ka sayar da wayan nan ko da 2,000 ne. Idan ka sayar ka tura mata da katin 2,000 ka ce dama wasa kake mata. Ita ce matsiyaciya kenan.
Kai, you are not my class. You are illiterate and I'm a graduate. So be careful. Ka san abin da kake yi. Yawwa, na gaya ma. Kamal waje.
Na yadda ban iya turanci ba, amma ina da wa'annan takardun. Kuma ka san babu yaren da ba sa ji. Eh? Ka je can da turancinka, ni kuma in je da 'yan canji na. Kaga sai ka zagayo cin bashi ko?
So what?
Eh?
Dubu guda guda fa
Ni kuma kaman bandir guda ne ko?
Kalmarin Allah yake. Tashi tare ku wasan ƙasa tare. Amma sai ka kowa da hanyar arzikinsa.
Ai Umar, shi sa na ce kada ka ajiye karatun nan. Yanzu kai ma wataƙila da wani babba ne fa ƙasar nan.
Arziki da karatu da babu duk daga Allah ne. Ka san mahaifina shine mai bani goyon bayan in ci gaba da karatun nan ba. Haka ma mun gode Allah tunda ana ci ana sha.
Wannan gaskiya ne Umar. Dama abin da ya sa na ce ka zo har na sa ka yi tattaki har nan Abuja akan wata magana ɗaya ce.
Allah sarki, ai na san kiran da kake min wallahi alkhairi ne.
Insha Allah. To dama girma ne na samu a wajen aikin namu. Yanzu na ɗaya daga cikin waɗanda suke sawa a yi ko a bari.
Alhamdulillah.
To kamar yadda ka sani, ka san a duk lokacin da na samu wata dama ina tunawa da abokaina da kuma 'yan uwana na kusa.
Mun fi kowa sanin haka. Allah ya ƙara arziki.
Amin Umar. Wato wannan shine yasa na fara ta kanka a matsayinka na abokina. Ga wata dama ta samu. Aiki ne idan kana so. Za mu ɗauke ka da matakin sakandar nan naka, kuma zan sa a baka aiki a can gida. Ka ringa ƙoƙari kana kulawa kuma kana kaiwa kana kawowa. A duk lokacin da wata ya ƙare ka karɓar albashinka.
To, Alhaji Sani, ni kuma da aiki yanzu, da ma ni ka banni in ci gaba da kasuwanci na.
Ai wato abin da ke so ka gane, aikin gwamnati yana da fa'ida Umar. Da aikin naka ma za ka iya kasuwancinka.
Alhaji Sani, idan haka ne ga ɗanka nan Lawan, ai sai a bashi aikin. Kwanan da ya gama makaranta, kuma karatun na injiniyarin ya karanta.
Wato Lawan ya kammala karatun nasa?
Ina zaune ina sana'arsa ta jari bola.
Wannan ta kwana gidan sauƙi. Abin da nake so da kai, ka turo mishi sati mai zuwa.
Gobe ma zai iya zuwa insha Allahu. Jiran me zai yi? Alhaji Lawan. Alhaji.
Haji Umar kenan. To na gode.
Madalla, madalla.
Kai, gaba ɗaya ni harkar digirin nan da neman aikin nan ta ishe ni. Wahala ta yi yawa wallahi.
Ani baka san ma abin da yake cin rai ba. Ni ban taɓa tunanin zan je in zo da fresh degree in ƙare a haka ba. The worst part of it ma shine gaba ɗaya gurin da muke zuwa neman aiki sai ka je sai ka ga masu kwalin digiri a gurin birjik sun fi 100 da ka san kyauta ake raba digiri ɗin.
Ni fa but zan siya, but zan siya in fara taka leda. Yaron nan nema, kai ka gan kuɗin da yake ɗiba ku a wannan sati guda kuwa?
Kana wani maganan sati guda. Ana gaya maka abin da yake ɗiba a cikin duk awa guda idan ka buga shi a kuɗin Najeriya ya kai kusan 1,600,000.
A awa guda.
A cikin awa guda ba ma shi ba.
Kai,
Yanzu haka maganar da nake gaya ma da shi Ronaldo da Messi suna so a biya su fiye da haka.
la ilaha illallah Muhammadu. Kuma ba su nasi.
A biyan su za su yi kai.
Ai dole na fara training. Wallahi dole na fara training. Menene?
Kai Bashir, ka ji wani magana banza magana wafi da kake. Wallahi ba tirenin ba. Idan za ka shekara dare da rana babu abin da kake yi sai tirenin. Wallahi a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta anguwan kuma ba za a saka ka ba. Ina gaya maka maganar gaskiya. Za ka haɗa kanka da mutanen da su da rarrafe ma da ƙwallo suke koya.
Ba na son irin wannan wallahi.
Ƙofar marigayi ne nake ganin mutane a tare. Kuma can ga wada nake gani ko wada mai taliya.
Eh.
Lafiya amma? Mu je mu gani ko me yake faruwa.
A'a, ni ka san har yanzu fa yana bi na kuɗin nan fa ban bashi ba. Kana jiya mun tonan silili cikin mutane.
A haba, wala wada ba zai maka haka ba. Sai dai in ka je karɓan wani zai ya hana ka. Zo mu je.
Allah.
Allah zo mu je. Makaman taron karuwa ne.
Ai to ni ina ganin ya kamata a ba su wata 4. Domin wata 4 ita ce za ta yi daidai da lokacin da kuɗi na nima zai ƙare a inda nake haya. Kaga su ma wata 4 ko ai ya ishe su a ce sun kimtsa har sun nemi wani wajen ko?
Lalle wannan abu yayi. To amma Alhaji, yanzu mu je mu karɓi kuɗin nan 3,500,000. Mu je ofis sai a yi rubutu sai a ba su kuɗin nan.
Wannan shine ka'ida, ciniki da rubutu daman shine ka'ida ce.
Wai ina zuwa. Wada, kai ne ka sayi gida ko a'a wakili ne kai an turo ka?
Wayannan su waye su kuma?
A kaga dillali, rabu da su. Wayannan da kake gani yan zaman banza ne.
Ai kwa mun fuka kira mu da 'yan zaman banza. Mu kake ga 'yan zaman banza? Kalli nan. A cikin nan takaddu ne na kwalin digiri kaf da muke da shi.
Ina zuwa.
Saboda haka mun fi ƙarfin ka kira mu 'yan zaman banza.
Bashir, ina zuwa.
To.
Wada, wai wace sana'ar kake har ka samu kuɗi miliyan 3 da wani abu za ka sai gida? Wace sana'ar kake yi?
Kamilu, wai me yasa kai ko doshi kake so ka rena min hankali ne? Ka baka san sana'ar da nake ba ne ta sai da shayi da taliya?
Yayi da taliyan da kake yi shine har ka tara kuɗi ka sai gida?
Ha?
Kwarai kuwa, kai ka rena sana'ar shayi da taliya ne?
Ina fata ba wani abu suka zo a basa wannan cinikin ba.
Kai ka rabu da wayannan, sun fi ƙarfin su yi dillanci da kake ganin su a nan, kowanne abin da yake hannunsa kwalin digiri ne.
Kana maganar digiri? Digiri da ya zama ruwan dare? Gidan kowa akwai digiri.
Eh to su suka san haka.
Kar su zo, kai ne za su tsorata ka da digiri.
Ina ta
Za su tsorata ka su.
Saboda ni ban yi firamare ba? Allah ku tafi. Ku je nan.
Digiri.
Na yanzu ya zama ruwan dare.
Kamal, ni abin yana ɗagan hankali wallahi, yana kuma bani mamaki.
Yana ɗaga maka hankali ko yana ɗaga maka hankali? Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Kai! 2015 kenan. Ka ganta nan duk da dai an daina yayin ta yanzu, amma ni in na samu hawa zan wallahi. Kai!
Ni ba wannan ba.
Eh.
Honda 86 idan na samu zan karɓa, abin ya ishe ni. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Tashin hankali. Kai! Superb!
Salamu alaikum. Kamar?
Ah, Lawan.
Lawan ne nake gani ko a'a gizo ne ido na yake mun?
Na je majalisa ban same ku ba. Na to zan tafi kuma sai na hango ku.
Yage mafarki. Kai, kai tashi mana.
Ba mafarki kuke ba, gaskiya ce. Bari in gyara fakin ɗina. Wato ina zuwa sai ya karɓi duk takarduna. A lokacin ya kira wani ya ce min interview. Bayan an gama interview, ya ce min shikenan na je gida za su neme ni. Bayan na koma gida da kwana 2, sai na ga text a wayata. Aka ce na duba email ɗina. Ina duba email ɗina sai na ga appointment letter. Kuma ana buƙatar da gaggawa na je Abuja. Shi yasa ku kwana 2 ba kwa gani na. Na je Abuja, na je office ɗin da aka nemi in je, na documentation na komai nawa. Bayan na gama komai, a take ogan kamfani ya haɗa ni da wani ya je ya nuna min gida, kamfani ya bani inda zan zauna. Gida ne flat, 3 bedroom flat kuma well furnished, ba abin da babu a ciki kama. Albashi na alhamdulillahi mai kauri ne, sannan akwai allowance da yawa shi ma mai kauri, saboda aikina yana da buƙatar tafiye-tafiye. Yanzu haka magana da nake muku, Insha Allahu ƙarshen watan nan akwai tafiyar da za a yi. Kuma ina ciki, za mu je Yugoslavia. Sannan in mun dawo a cikin dai watan za a tafi, za a je Netherlands shi ma insha Allahu da ni.
Yukos?
Libya.
Lawan, zama da aka yi na mutunci, ya kamata ka ɗauke ni mu tafi tare. Tunda ka gani duniya ba ni da wani buri da ya wuce yau in ji na wannan ƙasar, gobe in ji na wancan ƙasar, ina ta yawo kawai a cikin hazo.
Ai ka san cewa aikin nan yanzu aka same shi. Amma inda hali ai komai nawa naku ne. Shi kansa wannan aiki yanzu da na samu, ai dalilin zaman mutunci da amana da abokantaka ya sa ya samu. So alhamdulillah. Bashir, Kamal, ba zan daina ba ku shawara a rayuwa ba. Ya kamata ku nutsu, ku yi kanku faɗa. Wannan zaɓen aikin da kuke yi lokaci ya da ya kamata a ce wuce shi. Ku samu aikin da za ku yi da za ku rufa kanku asiri ko wata sana'a. Wannan zaman banzan ba shi da amfani. Ku rage buri, ku rage girman kai, ku rage ɗage, kuna kai kanku inda Allah bai kai ku ba. Takamar ku digiri ko? Digiri yanzu gidan kusan kowa akwai shi, ya zama ruwan dare. Saboda haka ba abin takama ba ne digiri. Don Allah ku nemi abin da za ku yi. Shekaru ja suke. Ina jin kawai gashi wannan ku raba. Allowance ina ne da aka fara bani da ɗan abin nan. Shi sa dama na ware na ce zan zo in kawo muku ku samu abin da za ku yi amfani da shi.
To gaskiya dai kafin ka tafi ya kamata ka ɗan ɗana mu a ciki gaskiya.
Gaskiya.
Ka ɗana mu wallahi.
Haba, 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 haba kawai. Ai in dai wannan ne abu ne mai sauƙi. Eh. In dai wannan ne.
Shiga baya Bashir, shiga baya.
Ai ya za ka ce shiga baya Bashir, to shikenan.
Shiga baya.
Wannan ne abu mai sauƙi. Wata astaghfirullah kun fi ƙarfinta.
Kai yanzu me kake so mu baka a nan?
Eto at least dai ko da accountant na kamfanin ku kuka ban, I can handle it. Kuma ba shi ba dai, kuma dai menene dai.
Kai saurayi, muna da duk wasu accountant da ka sani. Amma idan kana son aikin ƙarfi, bismillah, sai ka ajiye ka tuɓe ka ajiye kayanka, ka ajiye takardunka a gefe, ka fara aiki. Idan ka gama mu sallame ka.
A ranka daɗe, babu wani aiki dai na biro banda aiki na ƙarfi, aiki dai na biro, tunda kaga takarduna fa kaga.
Ba na bilis sai na guminka. Ni ma nan daga na ƙarfin na fara na zama oga.
Ni dai tsakanina da kai, ka gansu nan idanu na kuma zuba maka su, tunda ni dai na gaji, na yi faɗan nan, na yi faɗan nan, Kamalu ka ƙi jina. Kai ba ni ba, abokananka ma makusantanka sun yi faɗa, sun ja hankalinka akan ka gane annabi ya faku kaƙi. To tunda ka ce duniyar ce, ga duniyar nan mun bakka da ita, wataƙila ita in te maka faɗa kaji.
Na ga duniya, wallahi na ga duniya baba, na horu wallahi, iya horuwa. Tunda yanzu fa duba ka gani, ɗan aski ne nake zuwa in ɗan yi, yanzu askin ma da zan je in yi ina buƙatan askin babu a hali, abin da zan je in bawa mai askin babu shi.
Haba malam, ka yi haƙuri don Allah, ka fara fita da shi kasuwa ko ya samu abin yi kafin aikin ya zo ko?
Wa?
Shi ɗin
Wannan ɗin ne zai bi ni kasuwa? Wannan? Ke kin taɓa ganin mai digiri yana tallan awaki?
Zan sayar. Wallahi zan sayar. Zan sayar.
Kai ɗin?
Ni yanzu wallahi ko aikin gini na samu ko na kwasan shara zan yi saboda in samu nan samu abin da zan saka. Yanzu fa kayan da zan sama yana nema ya gagare ni.
Kai ɗin ne za ka yi?
Wallahi da gaske nake.
Za ka yi?
Da gudu, da gudu wallahi.
Allahu akbar. Kin ji duniya ko? Kin ji duniya ko? Dama an ce tafi baga ruwa jima. Kamalu, babu gatan da ban nuna maka ba a matsayina na ubanka. So biyu ina neman arziki aka bani damar in kawo ka a ɗauke ka aiki.
Amma ka ƙi ƙasa ƙasa, ka ƙi, ka ce kai sam ba irin aikin da kake so ba kenan, kai waye ne kai Kamalu nan gurin kekin san zancen. Sai shi ya fara ganin ya ce yana so. Na bi iyayen yan nan, na je na roƙi arzikin a bani yan nan a ɗaura masa aure, ga gida nan i zauna in ciyar da su, wataƙila ko hankalinsa zai dawo jikinsa. A'a, ya ce a'a, shi bai so, shi yar gidan masu hannu da shuni. Kai ka faɗa min, wanda mahaukacin mai arzikin ne zai so ya haɗa jini da irin ka mai kashin tsiya irin ka? Gaya min.
Haba malam, ka bar shi haka mana.
Bani da shi.
Dan Allah ka nemo mai kowace irin sana'a ce zai yi.
Wallahi kaddara ce kawai. Allah dai ya kaddara dai aikin ba da wuri zai zo ba, sai na wahala.
Yaya, ban aune ba sai ji ne wandan nan ya fashe pat. Kuma magana da nake maka a halin yanzu, kakaf cikin kayayyaki na babu guda ɗaya da wanda zan iya ɗauka in fita taro da su, in fita kunyar jama'a. Babban abin takaicin ma kenan. Saboda haka abin da nake so a cikin kayanka, ka duba ko da jamfa da wando ne kala biyu ka bani. Ya zama cewa da lallaba da su.
Haba da Allah. Ai ban san cewa kai ma kana saka irin yadin da nake sakawa ba. Ya zan ɗebo kayana in baka?
A da ne, da ne yaya. Ai abubuwa sun canja ai. Ni fa na san halin da nake ciki fa. Wallahi ni na san irin yanayin irin azabar da nake sha. Yaya, ni yanzu fa ko alawayya aka ɗinka aka bani zan saka. Takalma na kakaf duk sun tsinke. Magana da nake muku a halin yanzu, kwabo babu a cikin aljihuna da zan. Wallahi anti.
Kana ji na? Wannan lamari kai ya shafa. Maganar neman aiki ce kana nema. To kuma ka kusa samu. In ka samu aikin ka shikenan, kaga kai ka huta, mu ma mu huta. Ba shikenan ba?
Na yi laushi fa. Wallahi billahi lazi na yi laushi.
Abba Mujahid, dan Allah ka yi haƙuri. Ka duba inda ya zamo, ga baki ɗaya jikinsa ya sake. Ga baki ɗaya inda ka san ɗan gudun hijira haka ya zamo.
Gaba ɗaya, duk gaba ɗaya gaɓoɓi na a kwance suke. Wallahi ni na san irin bugun da nake sha. Wallahi tallahi. Na yaya, a diban magana kawai. Ni abin da nake so ka taimaka ka dubi lamarin nan.
Abba Mujahid, a taimaka da Allah, ko da a makarantanku ne a samu a ɗan samu wani waje a makala shi. Ka san fa digiri ne da shi, ko ba digiri ba ne da kai?
Digiri ne da ni. Kuma babban abin almurshir combine.
Kai da Allah ka rubuta. Kai Bashir, bari in gaya maka wani abu. Idan ka manta hankalinka ya tafi to ya dawo. Duniya ce ta ishi kowa riga da wando. Kai yanzu a zatonka ba kun yi da ni ba? Eh? An bani abu, an baka abu ta hanya ta, amma ka watsa min ƙasa a ido. Ko? Kuma ni yanzu ban san da wani ido zan je wa management na makarantar ba. An ɗauki abu an bani, kai ka watsar da shi. A zatonka masu digiri irin ka nawa ne suke tafa fitakan neman aiki a makarantar su kasa samu? A cikinsu ma har da masu digiri ɗin nasu, masu class na digiri ɗinsu ma ya fi naka.
Na da bambanci ai na gaya ma.
Suna ta fafutukan nema, suna ta fafutukan nema, suna ta kamun kafa, amma abin ya ƙi yiwuwa. Kai an samu an baka ka ce a'a baka yi, ka watsar. To ko me zan maka?
Amma duk ba wani abu ni abin da nake so kai haƙuri. Wallahi yayi tun lokacin da ka fushi da ni akan maganar nan, ka janye tallafin da kake bani. Da kai nake jingina ka zane. Lokatai da yawa kana rarrashi na, yanzu ka tafi ka ƙyale ni. Ci ƙara kuka na duk abin da zai same ni same ni. Sannan na gane cewa sana'a ko yaya ƙanƙanta ta take tana da alfanu da muhimmanci. Ba abin anti magana nan fa da gaske nake fa, idan ba a shiga ba komai zai iya faruwa. Saboda sau lokatai da yawa nakan shiga ban san abin da nake furta ba, ban san abin da duhu nake gani ciki da waje.
Hello Habibu. Okay, to na shirya, ka zo ka sami na gida mu tafi wajen magana filin nan. Eh.
A dawo lafiya.
Eh, ina zuwa tukuna, bari in gani in ga yadda zai zo.
To ina za ka je kuma?
Okay to.
Ina za ka je shi? Ai duk wanda ya ce ya ƙi jin magana to aiki ya same shi. Sana'ar hannu ita ce fa abin yi a ƙasar nan. Dan tun ka kama sana'a ka kama sana'a kana yi, wallahi ba za ka walakanta ba. Ka ce kai mai digiri ne, ka ji ka gani. Yanzu gashi ka zo kana nadama, kana ta duk tsugunar da kai, da sai dai a je a tsuguna maka.
Wallahi Bashir, na lura gaba ɗaya abubuwan nan ba wai daga digiri yake ba. Abin kawai yana daga sa'a ne, kuma kowa da irin nashi sa'a.
Zancen ka fa haka yake. Yanzu dai dubi lawan. Lawan dai wannan da muke raina muke ganin wawa. Dubi yau ina yake, inda ya tafi. Lawan ma baya ƙasar, gobe yana waccan ƙasa, jibi yana waccan ƙasar, yawo yake inda ya ga dama. Ganin sa ma wahala yake. In wayar sa ma ka buga ba za ka same shi ba. To baya Najeriya.
Shi nan shi dai cikin sauƙi ya isa inda muke da burin mu je. Mu ba mu je ba, shi gashi can a can. Saboda bai yi dama burin zuwa ba, amma mu da muka cika zuciyarmu da buri, gashi nan kullum sai gaba muke muna dawa ba, abin ya gagara. Kai! Na! Shin na rantse da Allah na canza shawara. Zuwa zan yi ƙofar gidanmu kawai in kafa teburin taliya da shayi, tunda ba wanda zai tambaye ni kuɗin haya.
Ni ban ga laifinka ba. Ni ina sana'ar da lawan ya bari, jari bolan nan. Ni ita nake da tsarin zan koma. Allah. I use my ear to hear different sound.
Different sound.
Ki, ki, ki.
E, E, E.
Monkey sound.
Monkey sound.
Ki, ki, ki.
E, E, E.
Monkey sound.
Monkey sound.
I use
I use
my ear
my ear
to hear
to hear
different sound.
Different sound.
Ki, ki, ki.
E, E, E.
Monkey sound.
Monkey sound.
Good.
A'a ba babu damuwa wallahi, ba damuwa, mu ne da godiya.
Kamal, Kamal, zo mana. Maza je kamana.
Wannan shi ma ma'aikacin ku ne?
Ɗaya da gaske, yana ɗaya daga cikin ma'aikatan masu mana jere-jere.
To, na gode ko? Amin ya rabbi, amin, thank you very much. Na'am?
Idan ka amince min, zan yi magana da shi.
Sweetheart, babu damuwa, za ki iya ganin sa.
Na tabbatar ka gane mijina ko? In ma baka gane shi ba, shine wanda yake zuwa zance da roba-roba ƙofar gidanmu. A lokacin ka mai da shi ba komai ba, yanzu ka ga yadda Allah ya mai da shi. Kai a tunaninka kana ganin sai ka aure gidan masu kuɗi za ka yi kuɗi? Arzikin Allah ba haka yake ba, yawo yake ko ina. Duk wanda Allah ya zaɓa sai ya samu. Masu kuɗi da yawa a baya talakawa ne. Talakawa da yawa a baya masu kuɗi ne.
Zancen ki haka yake. A lokacin da Mansura ta baka dama, a lokacin da Allah ya ajiye Mansura ga duk wani mai rabo ya samu, ta baka dama kai wasa da damarka. Ina gefe ina ta addu'a, Allah ya ban ita a matsayin mata. Alhamdulillah.
Na tabbata cewa alhakinki ne ke ta bina. Shi yasa na kasa ci gaba a rayuwa kwata-kwata. Da Allah dan Annabi ki yafe mu. Kuma dan Allah ku rufa min asiri, kada ku gaya mu waɗannan mutanen da nake aiki a gurinsu. Na tabbata idan suka ji labari na za su kore ni wallahi.